Suratul Ra'd. Jiya mun karanta zuwa aya 2, yau za mu ƙara zuwa abin da ya sawwaka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bikum tuqinun. Mun yi bayanin da lokaci ya ba da dama ya sawwaka dangane da wannan aya, musamman akan batun raf'us samawat, yadda Allah ya ɗaukaka rufin sama, da kuma thumma stawa ala al'arsh, yadda Allah ya daidaita akan al'arshi daidaiton da ya dace da shi a matsayinsa na ubangijin dukkan halittu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa sakhara shamsa wal qamar, kuma shi ya hore rana da wata. Mun ɗan yi bayani dangane da yadda rana da wata suke iyo, kowanne a cikin falakinsa, kuma kowanne yana juyawa gwargwadon yadda Allah ya kaddara masa, ila ajalin musamma, zuwa ajali ƙayyadajje, ko ya zama ajalin da kullum zai je ya fada a ciki kafin ya sake dawowa, kamar yadda rana take yi, wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, ko kuma wato gwargwadon tafiyar da rana ɗin za ta yi ta yi tana ta juyawa har zuwa lokacin da Allah ya kaddara za ta daina motsi gaba ɗaya, ranar da za a yi idan shamsu kuwirat. Da kuma ɗan bayani akan wato da Allah Maɗaukakin sarki ya ce yudabbirul amr. Allah shine wanda yake gudanar da al'amura. Allah shine wanda yake zartar da al'amari. Allah shine wanda yake tsara al'amari. Wannan wuri yana da ibra mai kyau da ya kamata dukkan mu ɗauka akan yadda Allah ya ƙasaita a mulkinsa wajen gudanar da wannan duniya. Idan na ce wannan duniya, ba ina nufi wannan 'yar ƙaramin ƙwallon da mu muke ciki ba na earth. Waɗannan duniyoyi ɗin har yanzu ɗan adam a bincikensa na kimiyya bai san yawan duniyoyin da Allah ya halitta ba. Ko da tsari na Milky Way wanda ɗan adam ya gano shi, wannan gaba ɗayansa duk abin da ɗan adam ya gano har yanzu yana cikin universe ne. Universe kuma shine wai duniyar halitta ƙwaya ɗaya. Amma Allah Maɗaukakin sarki yana da multiverse, multiverse ba universe ba. Universe ƙwayar duniya ɗaya kenan. In na ce duniya ɗaya, ina nufi duniyar da ta haɗa duniyoyi kala-kala da planets na solar system da kuma galaxy system da solar system da duka in ka haɗa su, wannan duk yana cikin universe guda ɗaya ne. Amma ko a yanzu binciken ɗan adam ya gano cewa akwai wata duniyar banda wannan da ɗan adam ya gano, amma ɗan adam bai da na'ura da za ta iya kai masa da ya gano ta, kuma iliminsa ya tsaya a nan, saboda wa ma utitum min ilmi illa qalila. Shi yasa har yanzu bincike na kimiyya bai kare ba, yi ake. Tun daga kan binciken lokacin su Aristotle da sunan da suka fara zama farkon astronomers da suka fara bincike akan sararin samaniya da halittu, duk da haka bai sa sun musulunta ba. Wanda suka biyo bayan su ma suka ƙara faɗaɗawa. Kullum in aka ƙara faɗaɗawa, kullum gano wasu abubuwa ake yi wanda zai sa ‘yan da sai ka ce kamar ƙauyawa ne, ba su ma san komi ba. Yanzu abin da duniya ta gano zuwa yanzu, ta gano cewa kawai a ƙarshen al'amari shine a sallama, don babu wanda ya san ƙarshen wannan halitta. To shine Allah na nan yake cewa yudabbirul amr, duk wannan duniyoyin fa dukkansu, da wanda aka sani da wanda ba a sani ba. In ka ɗauka ko da planet ɗin da ɗan adam yanzu ya sani guda takwas, da abin da ke ƙunshi a cikinsu na abubuwan mamaki albahir, wanda ɗan adam ba zai iya kwatantawa da hankalinsa da ƙwaƙwalwarsa yadda waɗannan abubuwa suke tsare akan ba a taɓa samun rikicewarsu ba.
Ba yadda za a ce ba mai control ɗin waɗannan. Idan ku a nan duniya abubuwa suna tafiya yadda nature ta yi ne, can kuma shi ma duk nature ce. Ba wanda yake gudanar da wannan kauni sai Allah. To shine Allah maɗaukakin sarki ya ce duk ko ina ɗin nan da ka gani, Allah shi ke gudanar da al'amuransu. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah la yanam wa ma yanbaghi lahu an yanam. Allah baya bacci kuma bai dace ba ma a ce Allah yayi bacci. Duk wannan duniyar a hannunsa take. Kuma Allah ce alam naj'alil arda kifata ahya'an wa amwata, da mamata da wanda suke da rai, dukkan su wannan duniyar tana shimfiɗe. Allah yana controlling ɗin kowa da komi. Allah yana gudanar da al'amura, yudabbiru al'amura minas sama'i ila al-ard, daga sama zai aiko a zo ayi kaza a zartar, daga ƙasa kuma, wato duk abin da zai tashi daga ƙasa, daga nan ƙasa ya tafi sama, Allah ne yake gudanar da me za a ɗauka daga nan a tafi sama, me za a saukar daga sama ya dawo ƙasa. Shine ma ya'riju min al-ard wa ma yanzilu min sama, duk abin da yake saukowa daga sama da duk abin da daga ƙasa yake tashi, haka Allah yake ta gudanar da harkokinsa. Kulla yawmin huwa fi sha'an, a kullum Allah yana cikin sha'anin gudanarwa ne. Kuma Allah nan shi kaɗansa yake riƙe da dukkan duniyar. Kuma ita wannan ƙasar da Allah ya zo sai ya shimfiɗa ta, ya ɗora ta akan ruwa, kamar da za mu zo mu ji a nan gaba. Ya kawo duwatsu ya caccaka a kai saboda an tabi da bikum, saboda kar ta rinka tangal-tangal da ku. Ita ƙasa sai da aka yi mata turaku suka riƙe ta, amma ita sama Allah bai mata komi ba. Haka ya zama rafa'a samawat, ya ɗaga sama bi ghairi amadin tarawnaha, ba tare da ginshiki ba, ba tare da ya sa komi da zai riƙe ta ba. Shi da kansa kawai da ƙarfin ikonsa na rahamaniya, yumsiku sama, ya riƙe sama an taka a alal ard, ba sai ya sa hannunsa ya riƙe ba. Ki tsaya, kar ki faɗi, sai ta tsaya. Illa bi iznihi, sai da izinin sa. Ran da ya ga dama da izinin sai ya ce idan sama'un fatarat, sai ce sama ta kekkece ta faffashe, wa idan sama'un shaqqat, sai ta tsage, idan sama'u furijat, ta yi ƙofa, ta yi rami, sai a rinka ganin can sama. Sai ka ga wa nuzilal mala'ikatu tanzila, sai ga ta buɗe, mala'iku suna sauka. A ranar da duk wannan saman da kaurinta, jiya muka ji maganar Abdullahi ibn Abbas cewa kamar daga nan ka je sama ne fa, shine in ka shiga cikin kaurin bangon saman, shi ma kamar wanda zai sauko daga sama ya zo nan ne. A cikin kaurin bangon kuma Allah kaɗai ya san me ya tara a ciki shi kuma. Amma Allah ya riƙe ta da ƙarfinsa. Amma rana ɗaya Allah zai ce fahiya yawma idin wahiya, a ranar za ta yi sauƙi, za ka ganta tana tafiya yadda ka ga girgije yana tafiya, haka za ka sama tana narkewa tana faɗowa ƙasa. Yudabbirul amr, shine Allah ke gudanar da al'amura yadda yake so. Yanzu yadda za ka gane, ka dubi yawan mu a duniyar nan, amma la tattaribu alaihi al-alsun. Yanzu yadda muka taro a nan ɗin nan, kowa yana jira Allah ya bashi ya ci. Banda mu da muke ƙunshi a cikin masallacin nan, nawa ne suke ƙunshi a nan garin, nawa suke ƙunshi a nan jihar, nawa suke ƙunshi a nan ƙasar, nawa suke ƙunshi a wannan nahiyar, nawa suke ƙunshi a duniyar? Wannan ɗan adam fa kenan. Amma wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, kowa yana jiran arzikinsa a wurin Allah. Kowa in ya kwanta ya tashi yana jira Allah ya bashi ya ci, kuma Allah bai taba manta da wani ba. Shine yudabbirul amr, Allah yana gudanar da al'amura yadda yake so. Kuma lokacin da Allah yake kula da kai, a daidai lokacin yake kula da wancan, ba zai ja attention ɗinsa gare ka kuma ya manta da waɗancan ba. A daidai lokacin da ake haifuwar wani, Allah yana kula da ya bashi rai, wani kuma yana shirin zai mutu ne. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, yana kuma ɗaukan wani shi kuma ya tafi, yana kuma ce wani ya shigo. Haka yake ta gudanarwa. Lokacin da naka time ɗin ya zo, haka zai kula da kai ba tare da ya shiga cikin lokacin wani ba. Kuma shi ɗayansa ne, wa huwal wahidul qahhar. Wannan shine yudabbirul amr, Allah shine mai gudanar da al'amura. Ala lahul khalqu wal amr, shine wanda ya halitta kuma shine mai umarni kuma shine mai gudanar da al'amura akan halittar. Yanzu ka dubi gangan jikin ɗan adam, Cells ɗin da suke tare a jikinka, wanda su ne suka haɗu suka zama composition ɗin gangan jikinka, da ruwa da yake tare a jikinka wanda ya kai 60% ko zuwa sama na duka gangan jikinka, da ɗan sauran abin da ya rage da ƙasusuwa, duka in ka tara su, Allah Maɗaukakin sarki, kowane cell ƙwaya ɗaya Allah ya san da zamansa, kuma Allah ya halicce shi saboda gangan jikinka. Da za a cire a sa a gangan jikin wani, antibodies ɗinsa ba za su karɓa ba, saboda Allah ya yi shi dabbirul amr, ya tsara al'amarin cewa wannan cells ɗin ya dace da gangan jikin wani ne kaɗai. Kuma Allah da ya tashi tsara ka, ya maka wata halitta, khalaqaka fasawwaka fa'addalaka, ya halicce ka, ya daidaita ka, kuma ya yi adalci wajen tsara yadda za ka tsaya. Fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak, a irin yadda ya ga dama da irin kamanninka. Ka ɗauki takaitaccen misali akan yadda Allah ya thumbprint ɗinka, ya sa wani zane. Wannan technology da yake jikin zanen thumbprint ɗinka kaɗai, a ce kai kaɗai ne duk duniya mai wannan. Allah ya halicci mutane billions a baya, akwai yanzu billions da suke da rai, akwai waɗanda Allah zai yi su wanda ba wanda ya san adadin su, amma Allah bai taɓa yin mai irin wannan irin ka ba, subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Kuma Allah ya ce duk wannan tsarin da ya maka, ya maka kai ɗaya, bala qadirina ala an nusawwiya banana. In an zo ranar kiyama, Allah ba zai samu confusion wajen dawo da irin naka thumbprint ɗin ba, ba zai ɗauki naka ya sa wa wani ba. Kowa in zai tashi da full identity sa na shi kaɗai, Allah zai sake fito da shi. Shine yudabbirul amr, Allah yana gudanar da al'amari yadda yake so. Yufassilul ayat, Allah yana rarrabe ayoyi. Alamomi da kake gani a duniyar nan, Allah ya rarraba su. Alamar gane haske daban, alamar gane duhu daban, alamar babba daban, alamar ƙarami daban, alamar abin da ke ɓoye daban, alamar abin da ke bayyane daban. Kowanne yufassilul ayat, al'ayatul kauniyya, haka kuma al'ayatul shar'iyya, ayoyin Allah na shari'a wanda zaka ji a nan Allah ya ce haram, a nan Allah ya ce halal, a nan Allah ya ce kaza. Duk abin da Allah yake so ya yi hukunci, ya yi su daki-daki. Ba inda zaka ga akwai confusion a cikin yadda Allah yake hukunci. Ba zai hukunci jiya, yau da yau yake ji akwai tafka da warwara ba, saboda Allah yufassilul ayat, Allah ya raba su daki-daki. Kowanne idan ya hau mizaninsa ba zai dace da na da ba, wannan ɗin kaɗai shi ya dace a yanzu. La'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Allah ya yi haka ne domin ku samu sakankancewa da yaƙini akan haɗuwa da Ubangijinku. Lalle za mu haɗu da Ubangiji wallahi. Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Lalle kai mai ɗawainiya ne akan Ubangijinka. Kai ka ɗauko babban kaya na nauyin amana tsakaninka da Ubangijinka, famulaqi, don haka dole za ka haɗu da Ubangijinka. Allah ya yi duk waɗannan ne yana ɗan gaya muku ɗan iya wanda za ku sani saboda ku samu yaƙini akan haɗuwa da Ubangiji. To shine Allah ya ce a cikin ayoyin yau, wa huwa allazi madda al-ard. Allah shine wanda ya shimfiɗa ƙasa, ya miƙe ta, wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara, kuma ya sanya mata a cikin ƙasar, ya sanya mata duwatsu suka yi tudu, ya kuma kece tsakaninsu, ya zama koguna da ramuka, su kuma suna cikin rami. Dutse yana sama, rami kuma yana cikin zurfi, kuma da ruwa a ciki. A saman dutsen akwai halittu, a ƙasan cikin ruwan ma akwai halittu. Ja'ala fiha rawasiya wa anhara wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn. Sannan dukkan nau'uka na kayan ƴaƴan itatuwa da kayan marmari, sai Allah ya yi nau'uka biyu, iri biyu. Ja'ala fiha zawjayn ithnayn. Haka ne ko? Wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn yughshi al-layla an-nahar, ko? Allah yana sa dare ya lulluɓe yini, sai ya ɗauko dare sai ya ɗora shi akan yini, sai kaga kamar riga ce, an lulluɓe rana, an lulluɓe haske, sai kaga duhu ya zo. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce a cikin waɗannan abubuwa da kake ji daki-daki na ayoyin Allah kauniya, haƙiƙa akwai ayoyi shar'iyya na ɗaukan izina ga mutanen da suke tunani. Amma wanda duk baya da tunani ba dole ya yi tunanin ya gano cewa Allah kaɗai ke yin wannan aiki ba. Shine ma'anar wa huwa alladhi madda al-ard, ay wa huwa alladhi basata al-ard faja'alaha mumtaddatan muttasi'a. Allah shine wanda ya miƙe ƙasa kuma ya shimfiɗa ta. Ƙasar nan da kake gani a shimfiɗe take, duk da cewa akwai wurin da yake da tudu, akwai inda yake da gangare, amma in ka yi la'akari daga asalin surface ɗinta, kamar gaba ɗayanta a shimfiɗe take, shimfiɗa ce. Shine allazi ja'ala lakumul arda firashan, shine allazi ja'ala lakumul arda mahdan. Allah ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa. Shine alam naj'al al arda kifatan, ƙasa gaba ɗayanta kamar faifai ne, shine kifatan. Ahya'an, tana kunshe da meran, wa amwatan, da wanda ya mutu ma duk tana kunshe da su. Shine wa huwa alladhi madda al-ard wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara. Kuma Allah bayan ya halicci ƙasa sai ya sanya mata rawasi, shine jibalan shamikhat, duwatsu manya-manya masu nauyi. Haka Allah ya ɗauke su ya jajjefa a kan ƙasa. Lokacin da Allah zai halicci ƙasa, ya halicce ta a cikin kwana 2, bai sa mata duwatsu ba. Yana halittar ta a yanda ya ga dama, ya ɗebe ta a turɓayan, ya daskarar da ita a cikin turɓayan, ya yi kala-kala, ya yi jar ƙasa, ya yi baƙar ƙasa, ya yi taɓo, ya yi turɓaya, ya yi abin nan ƙasa mai yashi, ya yi ƙasa mai tsakuwa, ya yi ƙasa duk irin wannan ya yi, sai zai ajiye ta. A sauran kwana 2 kuma da suka zo, wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha, sai kawo duwatsu ya jajjefa. Ina ne inda yake rawa, sai ya dora a nan, doddora ya doddora. Shine ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha. Karkashin ta kuma sai Allah ya sanya albarka a ciki, ya sanya nan yafi nan albarka, nan yana da fertility noma, nan kuma ba noma ya dace da shi ba, kiwo za a yi, nan kuma duka biyun bai dace da shi ba, gine-gine ya kamata a yi, nan kuma duk bai kamata a zauna a wurin ba, industrial area ne, nan kuma ya kamata a ce dan adam ya yi amfani da shi ne saboda wani abu kaza na bukatarsa, nan kuma ya kamata kar kowa ma ya zauna a ciki, ya zama rairayi ne na hamada. Duk haka Allah ya tsara wannan. Sannan a ƙarƙashin ƙasa kuma Allah ya sa natural resources da mineral resources, duk Allah ya sassa a ciki, ya barbaɗa, nan ƙasan ku samu nan, nan ƙasan ku samu nan, ko ina da irin abin da Allah ya ba su. Shine wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Kuma Allah ya kaddarta nawa ya kamata a cire na kayan amfanin gona a nan ƙasan daga nan zuwa iya rayuwar ɗan adam. Idan population ɗin mutane kaza ne, ga abin da za ku samu. In population ɗin kuma ya ƙaru, ni kuma na ƙara muku da abu kaza. Duk Allah ya riga ya kaddara. Kar ka ɗauka lokacin da population ɗin ƙasar ku take miliyan 10, yanzu don ta kai miliyan 100 sai ta yi talauci. A'a, kaddara fiha aqwataha. Allah ya riga ya kaddara yawan abincin da za a ci idan mutane sun kai kaza. Ba abin da Allah bai riga ya yi budget ɗinsa tun da ba. Haka in kun ƙaru, ga yawan abin da zai ƙaru a cikin arzikin. Fi arba'ati ayyam, kwana 4 kenan in ka hada da kwana biyun halittar ƙasa. Wannan an gama da ƙasa kenan. Sun mastawa ila sama, sai Allah ya koma da sha'anin sama bayan ya gama da ƙasa. Wannan shine ma'anar wa huwa alladhi madda al-ardha wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara. A cikin waɗannan kwanaki Allah ya tsatsaga duniya. Nan ya kamata a tsaga ya zama akwai ruwa, nan ya kamata ruwan ba za a tsaga ba, sai dai ku tona da kanku. Nan in kun tona sai kun je can ƙasa, nan kuma kwata-kwata ba ruwa ma. Haka Allah ya tsara, ya kaddara iya inda ruwa ya kamata ya zauna saboda gurgudun buƙatar ɗan adam. In ko ina ya zama yana da ruwa, akwai inda za a cutu. In ko ina ya zama fako ne ba ruwa, akwai yadda za a cutu. Sai Allah ya sa wani wurin akwai kogi, wani wurin kuma sai an haƙa, wani wurin kuma za a ɗauko daga nesa ne ya zo wurin. Shine ma'anar ja'ala fiha rawasiya wa anhara. Wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn. Haka kuma kowane irin 'ya'yan itatuwa wanda ɗan adam ke buƙata, Allah ya sanya a bayan ƙasa akwai nau'uka biyu. Abdullahi ɗan Abbas, ko wani abin da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, riwayar Tirmidhi, shine Allah sai yayi nau'ukan abubuwan ci da abubuwan kayan marmari kowanne kala biyu. Idan Allah ya baki kamar ɗinya, sai ya fari kamar yalo. Idan Allah ya yi mai tauri kamar kwakwa, sai ya yi mai laushi kamar ayaba. Idan Allah ya ga dama ya yi mai ɓawo kamar ayaban, sai ya yi wanda shi kuma haka kawai zaka ci kamar apple.
Idan Allah ya yi babba kamar kankana, sai ya ɗan ƙarami kamar grape. Idan Allah ya ga dama ya yi wannan mai zaƙi, idan Allah ya ga dama ya yi wannan mai zaƙi kamar dabino, sai wannan mai ɗaci kamar gauta. Idan Allah ya ga dama ya yi wanda za a ɓare da hannu cikin sauƙi kamar ayaba ko lemo, sai ya yi kuma mai tauri wanda sai an fasa kamar kwakwa. Kowanne sai Allah ya iri biyu, in yi wannan akwai kishiyarsa, in yi wannan akwai kishiyarsa, saboda in kana sha'awar wancan kaci, in yau ba mai laushi kake so ba akwai mai tauri, in yau ba mai zaƙi kake so ba akwai mai ɗaci. Duk irin abin da kake buƙata akwai nau'i kala biyu. Kar Allah ya muku iri ɗaya ku ce a babu wani abin da ɗan adam har yanzu ya ji cewa me yasa a duniya ba kaza. Babu abin da zaka tuna wanda Allah bai riga ya san dama zaka buƙata ba, ya riga ya kawo. Allah ya kure mu ya jama'a, Allah ya kure bukatunmu wallahi. Ja'ala fiha zawjayn ithnayn, komai Allah sai da yi iri biyu, saboda in yayi iri ɗaya akwai yan bani na iya za su ce to ina ma da to akwai irinsa, bayan irinsa ma akwai wani irinsa, kuma wani irinsa ma aka shi ma sai a yi shi iri biyu. In ka ce zaƙi da ɗaci, sai wani ya ce to me yasa? Ya ce to ai akwai bauri ma, ai akwai tsami ma, ai akwai hamami ma, ai akwai duk, akwai kowane iri. Kowanne in ka je shi ma sai ka samu iri biyu ne, iri biyu ne, har ya wuce iya sanin ka. Wannan shine yadda Allah ya ƙure ɗan adam. Yughshi lailan nahar, ay yughatti laila wa yasturuhu, ko kuma yughatti nahara bil layl, sai ya ɗauko dare sai ya ɗora akan yini. Akwai wanda ya taɓa ganin lokacin da Allah yake sa labule a hankali a hankali ana ganin haske, sai ana gani ana gani me yake shigowa ne kan, sai rinka toshewa, sai a daina ganin haske, kawai sai kaga an koma ganin duhu. Me yasa? In ka ce saboda rana ta ɓace ne, akwai lokacin da ba a ganin rana amma akwai haske. Ba saboda rana ta ɓace ba ne. Yughshil lailan nahar, Allah ne ya lulluɓe yinin ya kawo dare ya sa a ciki. Wani labule ne Allah ke sa wanda kai ba kwa ganin shi. Haka kuma Allah yana so a fara yin haske, sai ka fara ganin wuri ya haske tun rana bata fito ba, sai gaba rana amma kana ganin komai tarwal. Shine Allah sai ya juya, sai ya kawo dare, sai ya kawo yini. Yuqallibu Allahu al-laila wan nahar, haka Allah yake juyawa dare da yini. Inna fi dhalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Wanda duk yake da hankali, yake da haƙuri, yake da ɗaukan izina, to wannan ya san lalle akwai ayar Allah a ciki. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ce akwai ayoyin Allah ga mutanen da suke da hankali akan wannan. Ita wannan ƙasar da Allah ya ce wa huwa alladhi madda al-ard, Allah shi ya miƙe ƙasa. Ai a binciken ku na kimiyya kuna ganin abubuwa da yawa na mamaki akan yadda Allah ya ƙasa. Wannan ƙasar da yanzu a binciken ɗan adam yake ce mata earth, kamar yadda kuka sani akwai waɗansu ƙasa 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 ɗin banda wannan planets guda takwas wanda yanzu ɗan adam ya riga ya gano, ba iyakansu ba kenan, Allah kaɗai shi ya san yawan halittarsa wallahi. Amma wanda ɗan adam ya gano guda takwas, wannan ƙasar tamu ita ce ta biyar a girma daga ciki. Ba ita ce ta ɗaya ba, ba ita ce ta biyu ba, ba ita ce ta uku ba, ita ce ta huɗu ba, ita ce ta biyar. Ita kanta wannan ƙasar da yanzu muke rayuwa a kanta, Allah ya yi ta ta ishe mu, ya ce inna ardi wasi'a, na yi ƙasa mai faɗi iya ɗan adam kan in dai ku ne wallahi ba za ku gama cika ƙasa ba. Shi ne ma'anar ƙaddara. Allah ya riga ya ƙaddara komi, don haka Allah ya san iya population ɗin da za a yi wa duniya wallahi ba za su cika ta ba. Wannan duniyar da yanzu muke cikinta, a bincike na kiyasi, shi ma ba hakikani ba, Allah shi ya san hakikani, na malaman kimiyya sun ce tana da 510 million square kilometers faɗin ƙasa. Yanzu kana ji za mu cike wannan 510 million square kilometers daga inda ruwa da ƙasa yake. A cikin wannan wurin inda ƙasa take kaɗai fa kashi 29 ne, ko kashi 30 ba mu kai ba, amma har yanzu ba mu ƙure yawan ƙasan ba. Inda ɗan adam yake zama a ciki ya ci abinci shi da dabbobinsa, su ta harkokinsu, a hau mota, a hau jirgi, na iya inda ƙasa take banda inda ruwa ya cinye 148 million square kilometers. Amma inda ruwa yake shi ya ci 71%, shi yake da 362 million square kilometers. Halittun da suke cikin ruwa Sun ninka inda suke da inda muke zaune, ya ninka mu sau. Su suna kashi 71, mu muna kashi 29. Don Allah, ka san yawan halittun da suke cikin ruwa? Wanda suke kan ƙasa kaɗai, ka san yawansu? Species ɗin tsuntsaye kaɗai ɗan adam ya san yawansu? Species ɗin ƙwari masu tashi sama da species ɗin ƙwari wanda suke yawo a ƙasa. Wa ma min dabbatin fil ard, kowace ƙwaya ta dabba da take tafiya a ƙasa, sawa'un mai tafiya yamshi ala rijlai, mai tafiya akan kafa biyu, wa yamshi ala arba, da mai tafiya a huɗu, abin nan, yakhluqu Allahu ma yasha, da wanda yake sama da haka, dukkan su waɗannan Allah ya san da zaman su, kuma kowanne yana jiran abin da Allah zai bashi. Wannan ƙasar tamu, bayan ka wuce Jupiter da tafi kowanne girma, da Saturn da Uranus da Neptune, sai ka zo ƙasar mu. Wannan Jupiter ɗin fa ta ninka wannan duniyar tamu sau 320,000, kuma ba kowa a ciki. A banza Allah ya halicce shi ya ajiye shi, ba kowa a ciki. Amma rabbana ma khalaqta hadha batila, ba a banza Allah ya halitta ba, amma Allah ya bar shi wofi, ba kowa a ciki. In ka ɗauka cewa wai nan duniyan har za a cika, to akwai wani wuri wanda shi ba kowa ma a wurin. Nan duniyar fa ba za mu iya gamawa da ita ba, ballantana ka ce za a gama wani wuri. Haka Allah ya yi su, halittar Allah. Wallahi ɗan adam ba komi ba ne a cikin halittun Allah. Ku ya kuɗi da nace a banza, ba ina nufi a banza Allah ya halitta ba, ma khalaqta hadha batilan, amma wurin yana zaune a banza a wurin Bahaushe, wofi, ba kowa a wurin. Arzikin Allah yana tare a can, kuma ba wanda zai ci. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha. Allah shi zai gaje kayansa, dama haka ya bari. Arzikin da ke nan kasan ma ba za ku gama cinyewa ba, ballantana na wani wurin. Ita tana da faɗin 1431 trillion cubic kilometers. Kuma har yanzu Allah bai ɗabi kowa ya kai can mu je mu zauna ba. Ran da kuka cika a nan ku faɗa, za a kai ku can. Amma wallahi ba za ku cika nan ba ma. Shine ma'anan wato wa huwa alladhi madda al-ard. Allah ya miƙe ƙasa, ya yi ta da faɗi saboda ta ishe ku duka. Wannan duniyar tamu, in ji NASA, hukumar da take binciken sama jannati na sararin samaniya na Amerika, ta ce in ka kwatanta wannan duniyar tamu da duniyar Jupiter, kamar ka ɗauki inabi ne, ƙwayan grape, ka sa a basketball. Nawa ne kwatan cikin ci zai ke jiki? Kuma haka Allah Maɗaukakin sarki iya nan ɗin har yanzu ba mu gama ƙurewa ba, ballantana a ce sauran wuraren da Allah ya halitta. Kuma irin waɗannan duniyoyin Allah Maɗaukakin sarki ya yi su in billions, wanda ɗan adam bai san yawan su ba wallahi. Shi yasa Allah ya wuce wasa. Wa huwa alladhi madda al-ard. Allah shine wanda ya shimfiɗa ƙasa ya miƙe ta. Shi yasa Allah ce alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha. In an takura maka a nan, ka je wani wuri mana, ai ƙasar Allah yawa ne da ita. Wa huwa alladhi madda al-arda wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara. A nan gurin ne ɗazu na tattauna da wani ƙwararren profesa na kimiyya akan haɗi tsakanin theories in science da facts, musamman kuma astronomers, akan batun maganar juyawar duniya da kuma juyawar rana. Jiya na gaya muku dangane da batun da Allah ce kullum ya jiri, rana tana tafiya tana gudu ma, da kuma binciken kimiyya da ya ce rana tana tsaye ne, sauran duniyoyin nan duk suna zagaye ta ne, don haka su suke juyawa. Wannan duniyar tana juyawa ne, in ji su. Na ce da shi ni kuma na karanta a abin da zan fahimta a zahirin Ƙur'ani, Allah ya ce mana duniyar nan a tsaye take, kuma wannan ƙasar Allah ya tsaye da ita, wa alqa fiha rawasiya an tamida bikum. Allah ya sa duwatsu ne don kar ƙasa ta rinka juyawa da ku.
Sannan kuma Allah ce alam naj'al al-ardha kifata, ƙasa kamar faifayi take. Waɗansu kuma sun ce ƙasar nan ita duniyar tana kamar shape ne, oval shape. Al-Imam al-Qurtubi a tafsirin wannan aya ya ce shi bai yarda ba. Yace ƙasa tana shimfiɗe ne kamar faifayi, ba a dunkule take haka ba. Sannan ya ce kuma ƙasa a tsaye take sakina la ta taharraka. Yace abin da yasa wannan duniyar Allah ya halicci ruwa ne, sai Allah ya ɗauko wannan ƙasan sai ya ɗora akan ruwa, ya cure shi sai ya ɗora akan ruwa. Sai zama inda za ka ɗora abu mai kamar faifai akan ruwa, ai zai rinka tangal-tangal, kuma ga halittu a kai. Sai Allah ya jijjifa duwatsu sai suka tsaya. Sai na ce wannan profesa, na ce ya za ka yi jam'i tun da kai musulmi ne, ya za ka yi jam'i tsakanin wannan da ilimin kimiyya? Sai ce shi yana gani al'amarin kamar yadda mu da muke cikin wannan duniya, ya ce wannan duniyar tana gudu tana tafiya, amma ba ta tangal-tangal. Ƙur'ani ya nuna ba ta tangal-tangal. Ya ce ai mota ma tana kan motion, amma it is still stable. Mota tana gudu amma tana tsaye, ai ba za ka ji kana jijjiga ba. Sai ce kamar haka ne ƙasa tana ta gudu amma kuma ba ta jijjiga. Na ce to rana fa? Ya ce rana tana tsaye a wuri ɗaya, tana je tana juyawa ne girrrr. Na ce to Allah ya ce tajri, tana gudu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gudu na ta har za ta je ta faɗi a ƙarƙashin al'arshi. Idan a tsaye take za ta je ƙarƙashin al'arshi? Shi yasa har yanzu kimiyya muna bin ku bashi. Har yanzu bincike bai ƙare ba, wallahi tsuguno bai ƙare ba a wurin bature da ku ƴaƴan bature. Bincike bai ƙare ba akan haƙiƙanin, wallahi in dai binciken ake yi za a zo a gano haƙiƙanin yadda wannan duniyar take. Amma ni har yanzu ina ji a raina cewa bincike bai ƙare ba akan haƙiƙanin alaƙa tsakanin ƙasa da rana. Shi ya ce yadda ya fahimci theory shine kamar kai ne da kake cikin mota ana gudu da kai. Idan kana kallon abubuwan da suke waje, duk da suna tsaye, za ga kamar su ma suna gudu. Kai ba za ga kamar kai ne kake tafiya ba, sai ga kamar su ne suke tafiya. Sai ce al'amarin kamar haka ne, mu muna ta gudu amma mu ba mu san gudu muke yi ba. Na fata an fahimta. To gaskiyar al'amari shine idan mutum ya karanta theories in classical exegesis na Alƙur'ani, musamman tun na da zamanin su Abdullahi bin Abbas da almajiransa Ata da Tawus da Ikrima da Mujahid da Sa'id ibn Jubair da sauransu, da kuma waɗanda suke tsakiya irin su Imam Al-Qurtubi, irin su Ibn Taymiyyah, Ibn Al-Qayyim, wanda sun ɗan yi ilimi na astronomy kuma sun yi ilimi na addini, da kuma malaman kimiyya na zamani. Mutum ya haɗa maganganun nan duka zai gane cewa har yanzu binciken ɗan adam bai ƙare ba. A ci gaba da bincike dai, nan gaba za mu gane inda za a zo inda Alƙur'ani ya tsaya. Amma har yanzu ina fahimtar Alƙur'ani yana can gaba, kimiyya tana baya tana isowa. Allah Ubangiji ya sa mu gane. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ya Allah ya ce.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Na'am. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Allah ya ce wa fil ardi qita'un mutajawirat, a cikin ƙasa akwai filaye da yankuna na noma Mutajawirat, masu maƙwabtaka da juna. Wa jannat, akwai kuma lambuna, min a'nab, wanda aka shuka inabi a cikinsu. Wa zar'un, akwai kuma tsirrai na waɗansu gonakin daban. Wa nakhil, akwai kuma manya-manyan bishiyoyi kamar na dabinai a waɗansu gonakin daban. Sinwan, wanda za ka ga bishiyar ta zama haɗaɗɗu ne a ƙarƙashin tushe ɗaya, amma sun fito a matsayin biyu, uku, huɗu. Wa ghairu sinwan, da wanda zai fito bishiyar ƙwaya ɗaya. Yusqa bi ma'in wahid. Dukkan waɗannan da kaje an faɗa a baya, ana shayar da su da ruwa iri ɗaya. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, amma muke fifita wasu akan wasu a cikin ɗanɗanon abinci. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin ya'qilun. Haƙiƙa a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane masu hankali. Allah madaukakin sarki ya ce wa fil ardi qita'un mutajawirat. Ay wallahu azza wa jalla ja'ala fil ardi biqa'an mutalasiqat mutaqariba. Allah ya sanya yankuna a ƙasa. Yanda zaka gane yankunan da suke ƙasa shine in kana jirgin sama ka kalli ƙasa, zaka sha mamaki akan yadda zaka ga ƙasa nan yankin, nan yankin, kai ka ce dama tsatsagawa Allah yayi wannan abun haka kawai ba zaka gane shi ba sai in ka kalli duniya daga sama. Kita haka zaka ga ƙasa a yayyanke, a yayyanke, a yayyanke. Waye wannan tsagun? Haka Allah ya tsatsaga kayansa. Amma a ƙasa kai yanzu kana ta tafiya ba za ka gane ba. Wa jannat, sannan akwai lambuna kuma, min a'nab ay basatin, wanda a cikinsu akwai nau'uka na kayan marmari kamar inabi. Sannan wazar, akwai kuma inda ake shuka sauran tsiro, kamar gonakin inda kuke shuka sauran tsirrai, ku shuka shinkafa, ku shuka alkama, ku shuka masara, ku shuka dawa, ku shuka sauran abubuwa wanda kuke shukawa na azzuru. Wa nakhil, akwai kuma inda kuke shuka bishiyoyi, kamar yadda kuke shuka kamar a gonar dabino, manya-manyan bishiyoyi ne a tsaitsaye a miƙe, shine nakhil. Sinwan jam'i ne na as-sinwu, wato nau'uka, mujtami'at, ay al-ashjaru allati tajtami'u ala aslin wahid, shine bishiyoyi su fito da reshe biyu, uku, huɗu, daga ƙasansu suka taso, amma da ƙwaya ɗaya ne ya fara fitowa sai rarrabu kashi-kashi, shine sinwan. Wa ghairu sinwan, akwai kuma wanda zai fito ya tsaya akan kafarsa shi kadai, ba zai yi dan uwa ba. Kun gane bambancin sinwan da ghairu sinwan? Kana fita daga nan masallacin za ku ga bishiyar goriba, yadda ta fito sai suka yi guda biyu haka, guda biyun kuma suka sake, wannan shine sinwan. Za ku ga a can gefe kuma ga guda ɗaya a tsaye, wannan shine ghairu sinwan. Kuna fahimta? Sai Allah ya ce sinwanun wa ghairu sinwan yusqa bima'in wahid. Duk wannan abin da aka faɗa a baya, Allah ya ce yusqa, a wata ƙira'an tusqa, sai ya zama damirin yana koma ne ga jannat, jannatun tusqa bima'in wahid. In ya koma kuma yusqa, sai ya koma wato almadhkur, duk abin da kaji an faɗan nan, yusqa bima'in wahid, ana shayar da shi ne da ruwa iri ɗaya. Idan Allah ya saukar da ruwa, Allah yana saukar da ruwa ne, inna sababnal ma'a sabban, ruwa kai Allah yake saukarwa abinsa, amma kai baka san me a cikin ruwan ba, kai baka san sanadarin da ya dace da wannan abun da wannan abun da wannan abun ba, Allah shi ya san me yasa a cikin sa. Kai ma inda ruwan da Allah ya sa a cikin rijiya ne, idan ka zo watsawa lambun nan ka shuka barkono, nan ka shuka tumatiri, kana so barkono ya zafi, kana so tumatiri kuma kada ya zafi, amma za ka zuba musu ruwa iri ɗaya ne idan ka ɗebo. Kuma duk da haka Allah zai sa wannan ya yi zafi, wannan kuma ba zai yi zafi ba. Sannan kuma a lokaci ɗaya ka shuka lemon tsami kuma ka shuka lemon zaƙi, kana bambanta ruwan su ne? In ka ɗebo ruwan rijiya wannan sai ka ce sai ruwan famfo, wannan sai ruwan sama. Ma'in wahid, ruwa ɗaya zaka zuba kawai, ɗebo ruwan Allah ka watsa abinka. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, ku bar mun aiki ni zan raba, wannan yayi tsami, wannan yayi zaki, wannan yayi bauri, wannan yayi ɗaci, yadda daga dama haka nake sa su fito.
Shine nufaddilu ba'daha ala ba'd fil ukul. Fil ukul ko fil ukul duk ɗaya ne, bi iskanil kaf ko kuma bi dammil kaf. Fil ukul bi ma'ana fil tu'm, a cikin ɗanɗanonsa sai ka ji wannan ya fi wancan, haka wajen tsada wannan ya fi wancan, haka wajen girma wannan ya fi wancan, amma duk da ruwa ɗaya ne. Me yasa duk ba za su motse su zama iri ɗaya size ɗin su gaba ɗaya ba? A can ƙarshe shine Allah ya ce wannan akwai aya ga wanda yake da hankali. Duk mutumin da ya zama wai shi yaya gani duk wani abun nature ce kawai take yi, wannan ai bai da hankali. Yanzu nature dan Allah sai ta iya raba ta gane ta yi kankana katuwa, sannan ta kawo yalo ya fari, sai ta kawo dinya kuma ta sai baki, kuma duk ya ta zama irin haka, dai dinya ce za ta zo a baki, kuma nature nan bai taba canzawa ba. Ka ji mahaukaci. Kuma nature ta zo ta tsatsara ƙasa haka, qita'un mutajawirat, suna kukkusa da juna ba tare da a ciki kaga wani shamaki da ya raba a nan, ya ce nan akwai fertility, nan babu. In kai nan kana zuwa ɗan nan in kasa za ka ga dawar ko geron ko masarar ba ta yi yabanya ba, in kai a nan kuma sai ga ta yi yabanya, kuma tsakaninsu bai wuce inci inci kaɗan ba, saboda Allah ya ce qita'un mutajawirat. Yanzu ne ta ce duk ta yi wannan abu. Kuma inda za ka zo ta shekarar haka za ka zo ka sake gani ya sake, yanzu ne ce ba za ta taɓa failing ba. A'a, wannan ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, wannan sai a cikin aikin Allah kadai, amma sai mai hankali yake ganewa. Wanda bai da hankali sai ya ci arzikin Allah ya koma ya zauna kuma ya ce wai shi ya kware, shi ya gano ba ma Allah, shi ya gano ba Allah amma akwai shi shi. Shi yasa Allah ce inna fi zalika la ayatin liqaumin ya'qilun. Waɗanda suke da hankali su san a cikin wannan akwai aya. Jama'a, mu yi wa kanmu nasiha akan girmama Allah da waɗannan alamomi na tauhidin rububiyya. Dan ba ku manta ba, tun a farkon karatun mun ce babban abin da wannan surar take karantarwa shine tabbatar da tauhidi da kuma imani. Yanzu wannan misalai da aka faɗa ba su ishi su sa mutum ya yi imani ba? Ba su ishi su sa mutum ya sallama ga Allah, ya yarda da shi, ya yi imani cewa shine Ubangiji ba? Allah ya yi qita'un mutajawirat, sai Allah ya yi jannat, sai Allah ya yi zar. Kuma a cikinsu Allah ya yi nau'uka, akwai kayan lambu a cikin jannat, akwai kayan tsirrai wanda suke tsayawa ko su fitar da ƙwaya a cikin zar, sannan akwai bishiyoyi, dukan nau'uka ne na plants, da plants da suke zama trees, da plants da suke zama shrubs, da plants da suke zama creepers, da plants da suke zama climbers, da plants da suke zama herbs. Dukkansu Allah ya yi su nau'i nau'i nau'i. Shine Allah yake faɗa a nan. Duk kimiyya ta ɗan adam ta yanzu, ta kimiyyar gano albarkatun gona da tsirrai, sai sa ɗan adam ya gano wannan duk ƙarƙashin hasken wannan aya. A yanzu haka ɗan adam a bincikensa, binciken ilimin botany wanda yake binciken wato tsirrai, ya gano cewa yanzu haka akwai over 380,000 species of plants, amma har yanzu it is still counting. Yanzu an gano sama da 380,000 nau'ukan tsirrai kawai, kuma dukkansu yusqa bi ma'in wahid, ruwa ɗaya Allah yake saukarwa, ko a ɗibo daga ƙasa ko ya saukar daga sama, su kaɗai ne, ba wani ruwa a duniya banda na sama ko na ƙasa, kuma duka na Allah ne. Shi ya taskace a cikin ƙasa, shi ya saukar daga sama. Ku jira daga sama ku tara, ko ku ɗiba daga ƙasa ko a kogi sai ku zuba musu, amma dukkansu sai ku ga sun fito, kuma kowanne da irin species ɗinsa daban. A ce maka iri daban-daban fa, ba wai masarori ko dawa, a'a, iri daban. Wannan ciyawa ce, wannan daga cikin nau'in ganye ne, wannan daga cikin nau'in fulawa, wannan daga cikin nau'in bishiya, wannan daga cikin nau'in, dukkan su dai tsirrai ne, amma an gano guda 380,000, kuma har yanzu ana ta bince don a gano sauran waɗanda ba a riga an gane ba. Wallahi har a ƙare ba za a gama gane su ba.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kuma daga cikinsu guda 260,000 suna da seed ɗinsu, sauran kuma ba su da seed. Haka kawai suke, za ka gansu ba tare da kaga ƙwayar da shine za a sa sai ya fito, sai dai kaga ya fito abin saka. Kuma Allah ya saukar da waɗannan mata'an lakum wa li an'amikum. Ku ku ci, dabbobin ku ma su ci. Waɗansu ku yi ado da su, ku shuka a gaban gidanku, su yi muku kyan gani. Wannan duk saboda ku Allah ya yi wannan. Yanzu kana tsammani a banza Allah ya yi wannan? Kana ji nature ce ta yi wannan? Me dan adam yawan nature nan ne da za ta masa haka? Liqaumin yaqil, wanda suke da hankali su za su gane wannan. Da nature da dan adam ya riga zuwa? Na ce nature ce ta riga zuwa. To yanzu kawai da ta zai ta gama tsara wa dan adam komi, saboda kawai dan adam shi dan gata, sai ta koma gefe, sai ta jira. Waye ita nature? Kowa ya yarda da cewa duk wani abu da ka gani a duniya akwai wanda ya kawo shi, amma ita nature ba wanda ya kawo ta. Wannan sai wanda yake da imani kawai ke iya gane. Shi yasa Allah ya kawo wannan ne don ya tabbatar da kai imani da Allah, kuma ka tabbatar da wujudin Allah, sannan ka tabbatar da rububiyarsa. Rububiyar Allah ita ce yadda Allah yake gudanar da halittu bayan ya yi halittar. Yanzu waɗannan tsirrai da kuka gani ɗin nan fa gaba ɗaya, Allah ya ce wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Ganyayyakin bishiyoyi da suke duniya, in nace a cikin nau'uka na plants, ai na farko shine trees. To wannan trees ɗin, kowace ɗaya daga cikinsu tana da ganye ko? Ganye nawa ne a jikin kowace bishiya ɗaya? Bishiyar gidanku, bishiyoyin garinku, na ƙasarku, na nahiyarku, na sauran duniya, wayanda suka tun na zamanin Annabi Adam da waɗanda suka zo har yanzu. Allah ya ce ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Ko ganyen ƙwaya ɗaya ne a jikin wata bishiya da za ta faɗi, Allah ya san da ita, kuma sai da yayi record ɗinta. Kullum fi kitabin mubin, akwai sunanta da record ɗinta a cikin littafin Allah. Yanzu wannan bai isa a yi imani da Allah ba? In mutum yana da hankali zai yi imani da wannan. Duk wanda bai imani da wannan ba, yana da hankali? Bai da hankali. Ganye kowace ƙwaya ɗaya, haka ciyayi da kake gani, idan ciyawa ta bushe, wala raɓab, da ciyawar da take ɗanya ko ganyen da yake ɗanye, sawa'un yana jikin bishiyarsa ko kuma yara sun buga ya kaɗe, Allah ya rubuta cewa ganyen nan zai zauna zuwa lokaci kaza. Idan aka kai lokaci kaza na sanyi, zai sa yanayi zai canza, ganyen zai bushe ya faɗo, ko kuma ganyen zai bushe amma yana jikin itaciyarsa, ko kuma idan ya zo faɗuwa, me zai sa ya faɗo? Za a yi jifa ne sai ya faɗo, ko kuma tsuntsuwa ce za ta faɗi a kai ya faɗo. Wa ma tasqutu min waraka, kowace ƙwaya ɗaya idan za ta faɗo, akwai labarin faɗuwar nata a wurin Allah. Yanzu Allah ya yi wannan wa ganye, kana tsammani kai kuma akwai abin da za ka yi ka kuɓuta daga ƙudurar Allah? Wala ratbin wala yabis, ko busasshe ko ɗanye. Wannan busasshen zai ci gaba da zama ko za a ƙona shi ko iska za ta ɗauke shi, Allah ya san da labarin shi. In ya ɗauke, ina zai je? Saboda a can ɗin inda zai je. Wala habbatin fi zulmatil ard, kowace ƙwayan garin ƙasa inda zai faɗi, Allah ya san labarin nauyin da zai ɗauka kuma me zai faɗi a kai. Duk abin da Allah bai rubuta wannan ƙwayar zai ɗauka ba, haka zai zauna har zuwa ƙarshen duniya. Allah ya naɗe, ba abin da zai taɓa taka kansa. Wanda kuma wani abu zai taka kansa, ko ɗan adam ko dabba ko mota ko wani abun hawa ko ganye zai faɗi, Allah ya san labarin ƙwayar. Shine habba. Don Allah, ya kake tsammani kundin Ubangijinka yake? Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Komi da ka sani a duniya yana rubuce, yana taskace a cikin wannan littafin na Allah, wanda shine Lauhul Mahfuz. Jama'a, mu ƙara yin imani da Allah. Wannan shine ma'anan wa fil ardi qita'un mutajawirat wa jannatun min a'nab wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwan yusqa bima'in wahid, ana shayar da shi da ruwa iri ɗaya. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Ba bishiyoyi kaɗai ba, kifaye da suke cikin ruwa, species guda nawa ne?
Kuma a cikin ruwa nawa suke zama? Kuma abinci wani iri? Duka iri ɗaya ne. Kai ma inda za ka yi kiwon kifi, ka ɗauko wannan species ɗin ka sa, ka ɗauko wannan ka sa, kana ba su abinci iri ɗaya, amma in ka zo ɗanɗanon su kuma ba iri ɗaya ba ne. Don Allah ne ce ta yi wannan abun duka coincidence haka kawai? Ba zai taɓa yiwa ba. Mumini shine wanda duk in ya ga wannan zai ce subhanallah, zai ce Allah tsarki ya tabbata a gare ka, ma khalaqta hadha batilan, ba a banza kai wannan ba, subhanaka faqina azaban nar. Allah ce inna fi dhalika la ayatin liqaumin ya'qilun. Wannan a cikin sa akwai ayoyi. Ayoyin da ake nufi shine al'alamat wal ibar, alamomi da kuma izina, da kuma wato izinai waɗanda mutum in ya gani zai sa ya gane cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki shine mai iko kuma shi ya cancanta abota masa. Ɗaya daga cikin abin da muke fahimta a cikin waɗannan ayoyi shine Allah yana so ka rinƙa tadabburi akan duk abin da ka gani a cikin wannan duniya. Ku ɗalibai na ilimin kimiyya, in dai kana da hankali kuma kana tunani, da ƙaumin ya tafakkarun a baya da nan kuma kana da hankali, ba za ka yi amfani da hankalinka ba ne ka riƙa tunani? To kai ka sa ilimin da kake yi na kimiyya da na zamani cewa hanya ce da za ta ƙara maka imani da Allah. Duk lokacin da ka ga wani abu cikin abubuwan mamaki na ilimin kauni da kuma halittar Allah, to sai ƙara maka imani. Wani in ya gani sai ya ƙara masa haɗuwa, sai ya ce kai, na gano kaza. Me ka gano? Ba abin da ka sani. Kai dai ka risina ga Allah da ka gano wannan halittar tun da tana nan, sai yau ma ashe kai ka gano, sai yau ashe kai ka gano. Don haka wannan duka amfaninsa gare mu shine ƙara mana ilimi. Kuma ku sani, madalla da duk ɗan bokon da ya yi karatun boko musamman na kimiyya, kuma sai ya ƙara masa jin son ƙur'ani, ya ƙara bincike a kai, sai ya zama in ya karanta sai ya ƙara masa imani, sai ya ƙara sanin Allah. Yanzu waɗannan abubuwa da nake faɗa, dukkan ku galibin ku kun karanta su a aji kun ji, amma shin ka alaƙanta su da cewa wannan halittar Allah ce? Ka alaƙanta su da cewa Ƙur'ani dama ya yi magana akan wannan? Ka alaƙanta su da cewa manufarsu shine a saka ka ƙara imani don ka ƙara nutsuwa ka bauta wa Allah? Ko kai ka ɗauka kawai ɗan adam ya yi bincike ya gano kaza, sai ya ƙera kaza, ya ƙera kaza, ya ji daɗin duniya, na mutuwa na haya wa ma yuhlikuna illa dahr? Ba wannan shine manufar ba. Manufar ita ce ka gane, sai ya sa ka ka ƙara jin tsoron Allah, sai ya sa ka ka ƙara imani da Allah, sai ya sa a can la'allahum bi liqa'i rabbikum, la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun, ka ƙara tabbatar da cewa ashe za a koma ga Allah. Allah ba zai yi wannan dukansu kuma a gama rayuwar nan a tafi haka ta ci ta watse ba. A'a, akwai ran da Allah zai zo ya dawo da mu, sai ya ce kuma a zo a yi bincike akan bayan ka gano wannan, ya ka girmama Allah akai. Sannan mu gano da ayatin liqaumin yatafakkaru, mutanen da za su rinka tunani, kar ka karanta kuma ka wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an saukar mun da ayoyin ƙarshe na suratu Ali Imran, wailul liman qara'aha wa lam yatadabbar fiha. Tir da duk wanda ya karanta kuma bai tsaya yayi tunani ba. To tunanin shine liqaumin yatafakkaru. In kana karanta wani abu na irin wannan na bincike na kimiyya, don Allah ka koma ka nutsu, sai ka ce yanzu duk haka Allah ya wannan. To sai sa ka ƙara son Allah, ka ƙara tsoron Allah, ka ƙara riƙe Allah, ka ƙara bauta wa Allah, ka ƙara neman kusanci ga Allah. To wannan sai sa ka ƙara hankali, sai ka zama liqaumi yaqil. Amma duk wanda ya rushe wannan, ba zai yi tunani ba kuma ba zai yi hankali ba, to wannan ya zama ula'ika kal an'ami bal hum adall. Sun zama kamar dabbobi, kuma su gara ma dabbobi a kansu, saboda za su zama lahum qulubun la yaqiluna biha, suna da zuciya a cikin kirjinsu amma ba sa hankalta da zuciya. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da ido amma sai dai su rinka ganin, su leƙa a cikin telescope su ga abu kaza, su leƙa a cikin microscope su gano abu kaza, amma ba zai sa su kuma idon ya musu amfani ya gano ikon Allah a wurin ba. Wannan ai lahum wato a'yunun la yubsiruna biha, suna da ido amma ba su gani ba. Abinda Allah yake so ka ganin baka gani ba. In dai kawai don ka gano babban abu ko ka gano ƙaramin abu, dabbobi ma suna ganin babba da ƙarami ai. Sannan kuma mutum ya zama yana da kunnen da yake ji.
Yana da harshen da yake magana, sai ya zama idan ya ji, zai ji da jin Allah ne, idan ya yi magana, zai magana da maganar Allah ne. Duk abin da zai yi na rayuwarsa zai tsara shi ne akan yadda Allah yake so. Wannan shine ma'anar tauhidin rububiyya, yarda da cewa Allah kadai shine ubangijin da yake gudanar da wannan, kuma Allah kadai shi ya tsara al'amarinsa, kuma ɗan kaɗan ne daga cikin abin da ɗan adam ya sani, kuma har ɗan adam ya gama rayuwarsa a duniya ba zai gama sanin komai ba, sai ɗan abin da Allah ya ga dama ya sanar da shi. Haka zai tattara inasa inasa ya bar wannan duniya kuma ya koma ga Allah. Summa yunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Sannan Allah zai ba ku labari ya ce to kai kai kaza, kai kai kaza, daidai ne kai kaza. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai kanka kai wa kanka hisabi, kai da ka gano wannan abun kuma bai sa ka yi imani ba, a ganin ka me ya kamata in yi maka? Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya ba mu ilimi da zai mana amfani, ya tsare mu daga ilimi mara amfani. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Sannan ina muku albishir, gobe Allah.